Bismillahirrahmanirrahim. A daren farko, babi na 28. Mama ce dai bata nuna farin cikinta sosai ba, saboda ta tsani abin da za a ce ta yi son kai ko son zuciya, wanda tabbas ta san sai an faɗa. Anty Sa'adiya ta yi ta tsaki a ranta. Koyaushe ta nuna mata cewa aure nufi ne na Allah, babu wanda za a yi matar wani. Allah ya yi Fatima matar Dr. Khalifa ce, dole shi zai auri matarsa. Surutun mutane ba ƙarewa yake ba, duk yacce ka so da taka tsantsan ɗinka sai an yi surutun. Idan ba a yi maka akan wani abun ba sai an yi akan wani abin. Shi ya sa idan mutum ya gane to ya sa a ransa, ya yi komi kansa tsaye kawai ya huta. Mutum ya fuskanci Allah a cikin al'amuransa to kar ya damu da surutun mutane. Mama ta ce, kai Sa'adiya, duk fa yacce za ki kare abin nan ba zan fasa cewa Khalifa ya yi son kai ba. Ta ce, to Mama, shi ya sa sai an ba shi ta ƙarfin tsiya. Muna zaune fa aka ce an ba shi, to sai ya ƙi karɓa don kada mutane su ce ya yi son kai. A bisa dole Mama ta haƙura don ba ta samu goyon baya ba ta kowanne fannin. Da yake harka ce ta masu kuɗi, duk da kasancewar ba a gaya wa 'yan uwa ba tun auren da wuri ba, amma daga lokacin da aka fara ba da sanarwar ɗaurin auren gidan ya fara cika da mutane maza da mata 'yan taya murna. Ummi tana gidansu tun lokacin da Dr. Khalifa ya fito daga asibiti, ta tabbatar za a yi aurensa da Fatima ta ƙarasa rikicewa hankalinta a tashe, ta je wa Hajiyarta da labarin. Ta bayyana mata duk yacce abubuwan suka faru ta ce, Hajiya, Mama da Abba babu abin da suke so sai farin cikin ɗansu. Abba da kansa ya je ya sanar da mahaifin Fatima halin da ɗansa ke ciki a kan 'yarsu. Suka taho asibitin da niyyar duba shi. Lamarin da ya sa Musbahu ya ce ya bar wa Khalifa Fatima. Sun manta ina son Khalifa tun kafin ya so Fatima. Babu wanda ya damu da halin da nake ciki. Ana nan an fara shirye-shiryen auren gadan-gadan Hajiya ta share mata hawaye ta ce, daina kuka Ummi, in dai ina raye a gidan duniya nan zan yi miki maganin damuwarki. Ba zan taɓa cewa ki daina son Khalifa ba don ita zuciya ba a raba ta da abin da take so a zauna lafiya. Idan har muka haƙura da Khalifa to mata muka rako duniya. Wannan dogon lokacin da muka ɗauka muna neman sa ba zai tashi a banza ba. Tashi mu koma gun malam. Ummi ta ɗan yi jim sannan ta ce, Hajiya, bai dace mu ci gaba da wahalar da kanmu a kan zuwa gun malami ba da wahala. Idan hakan zai amfanar da mu tun da a baya bai mana amfanin komi ba. Hajiya ta fiddo ido ta ce, ke saurara, nasara a hankali samunta, idan lokacin samuwarta ya zo za ki yi mamakin aikin malam. Ke dai mu je mu ji ta bakinsa. Motsi ai ya fi laɓewa, bari in ƙarasa miyar can yunwa nake ji. Ummi ta ce, ni don haushi ma ko yunwa ba ta damuna. Ina mamakin son kan da ake nunawa kowa a kan Khalifa amma ta watsar da komi ta kanta kawai take ko kunyar idona ba ta ji. Hajiya ta ce, duk ki ƙyale su, son zuciya ɓacinta, da sannu dukka za su gane kurensu. Ummi ta tashi ta shige ɗakin Hajiya ta tsaya a gaban madubi tana karewa kanta kallo, tare da tuno siffofin Fatima a idanuwanta. Ta jinjina kai tare da ajiyar zuciya ta ce, ba komi. Sai bayan sallar isha'i suka isa gidan Malam. Shi ma yana mamakin ganinsa a wannan lokacin, ya san ba lafiya. Suka baje masa bayanin komi. Ummi ta marairaice ta ce, don Allah Malam ka taimake ni, zan rayu cikin baƙin ciki mai tsanani idan na rasa Dr. Khalifa. Dole in yi kishin Fatima, domin ta san sirrina ta san abin da ke cikin zuciyata. Ko zan haƙura Dr. Khalifa ya rayu da mata wata ɗiya mace ba dai Fatima ba. Na amince in rasa shi amma kada wata ta mallake shi. Malam ya bushe da dariya ya ja ra'ayinsu ya fara zane-zane yana bajewa lokaci mai tsawo suna kallon sa. Sannan ya ɗago kai ya dube su ya ce, haba ko da na ji. Ai uwar Khalifa ce ta shiga malamai aka tsare mata jikin Khalifa don kada wata macen ta samu damar asirce shi ta raba ta da shi, tunda ta san 'yan mata za su so shi da yawa. Ita kanta Fatimar don soyayyar da yake mata ta ra'ayin kansa ce, shi ya sa duk ayyukan da muke jifarsa da su ba su tasiri a kansa. To amma ba komi, akwai aljanun da za mu haɗa shi da shi sai ya yi tasiri a kansu, shi da Fatimar. Kuna zaune za ku ga ya tsane ta, hankalinsa ya dawo kan Ummin. Amma sai an sayi sa babba wanda za a yanka shi a yi aikin a kansa. Aikin irin wannan ƙarfi gare shi sai an yanka. Ganin sun yi jim ya sa ya ci gaba da yi musu daɗin baki tare da kwaɗaitar musu amfanin aikin idan an yi. Ya ce, wa kuka ga ya ji daɗi ba tare da ya sha wahala ba? Duk waɗannan abubuwan tarihi za su zama. Idan Khalifa ya zo hannu sai ya ba ku tausayi, ku dai ku daure. Suka dawo gida suna tattauna yacce za su nemo kuɗin sa. Sun yi amanna aikin malam zai ci. Ummi ta ce, Hajiya, dole ne in saki jiki wurin gudanar da al'amarin bikin nan. Zan nuna kamar babu wani abu a zuciyata, za a yi komi da ni. Amfanin hakan shi ne don in samu kuɗin da za mu yi amfani da su.
Hajiya ta ce, lallai kin zo da dabara. Idan har kika nuna wa Khalifa cewa kina son aurensa da Fatima komi za mu samu a jikinsa da Abbansa. Kin ga kenan mun jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ana gobe ɗaurin auren Fatima da Khalifa wasiƙar Musbahu ta iske Malam, inda yake shaida masa cewa kada su ɗaga hankalinsu a dalilin rashin ganinsa, ya ƙaurace wa gidan ne don ya samar da zaman lafiya da walwala yayin bikin Fatima. A cikin wasiƙar ya ce, Malam, idan na ci gaba da zama kana ganin damuwata za ku dinga jin zafin Fatima, yayin da ni kuma zuciyata ba za ta taɓa yi min daɗi ba, in dai ya kasance kuna jin haushin Fatima a saboda ni. Da a ce zan iya shanye damuwata da zan dawo, amma hakan ba zai yiwu gare ni ba. Zuciyata ba ta da wannan ƙarfin. Baba da Inna, ina roƙon ku yi haƙuri don Allah ku ɗauki wannan al'amarin a matsayin ƙaddara. Kada ku yi fushi da Fatima. Fushinku matsala ce babba ga rayuwarta. Ina nan ina ta mata fatan alheri. Insha Allahu da zarar an gama bikin an kai ta gidanta zan dawo. Sun ji tausayin al'amarin ƙwarai da gaske, sai dai ba yacce za su yi, al'amarin ƙaddarar nan dai da kowa ke faɗa ita ce dole a yi haƙuri a karɓe ta. Surutun da ake gudu shi ake ta yi a cikin unguwa da dangi. Kwaɗayi-kwaɗayin abin duniya shi ake ta faɗa musamman lokacin da sanarwar ɗaurin auren ta cika gari ta hanyar kafafen yaɗa labarai da ke arewacin ƙasar nan, ba ma nan Kano kaɗai ba, tare da sanarwar za a yi gagarumar walima bayan ɗaurin auren da yamma, amma na maza zalla. Tuni aka cika wa Malam gidansa da nau'ikan kayan abinci na alfarma wanda za a yi amfani da su a gun bikin. Hatta nama kala-kala aka kawo. Kayan da amarya za ta saka lokacin biki, Mama da Anty Sadiya suka tsara mata su gun ƙwararrun telolinsu da ke tsara musu ɗinki. Kaya ne masu tsadar gaske, haka ɗinkunan sun sha kuɗi, amma fa sun yi kyau sun dace da amaryar. Kayan lefe ne suka ce sai an gama hidimar ɗaurin aure ango da amaryar za su tafi da kanta za ta zaɓi irin kayan da take so da kanta. Anty Sadiya ta hura wa Mama wuta a kan lallai su za su gyara amarya, tun daga kan fatarta da abubuwan da ake sha masu kawo ni'ima ga amarya. Mama ta riƙe baki ta ce, Sadiya, wannan ai nasu ne na iyayenta da 'yan uwanta, ina dangin miji ina gyaran amarya. Sadiya ta ce, tabɗijam, ai kuwa Mama a nan ne ma ya dace ki yi gyaran da hujja. Me ya sa kika yi mata a baya lokacin da za ta auri Musbahu? Kika gyara don ɗan wani ba ballantana namu? Ai ajiye kunya za mu yi mu tattali farin cikin ɗanmu. Zamanin duhun kai ya wuce. Ina innarta za ta iya irin wannan abun da tana fama da kunya? Mama ta yi dogon tunani ta ga gaskiyar fa Sadiya, barin kashi a ciki bai maganin yunwa, musamman yadda ta ga Khalifa yana cike da tsananin farin cikin auren da ya samu, ko kawaici bai iya yi. Lokacin da Ummi ta iso gidan da safe ta shaida mata cewar tana son ta ɗan yi dabarar ta ɗan ja hankalin Fatima ta dawo gidan nan ta zauna a yau. Duk abin da aka faɗa a kan Fati, sai Ummi ta ji tsigar jikinta ya tashi. Sai dai ba ta bari a fahimci damuwarta ba, ta saki ranta sosai. A wannan lokacin ma faɗaɗa fara'arta ta yi ta ce, ba damuwa Mama, ai ke ce uwar amarya uwar ango, mu kuma mu ne ƙirjin biki. Bayan sun gama cin abinci ta nufi gidan su Fatiman ta iske su ita da ango Dr. Khalifa a soron gidan suna hira. Ta riƙe baki tana murmushi ta ce, to ai dai aski ya zo gaban goshi Yaya Khalifa, meye na mannewa a nan? Ni na ɗauka ma ka fita. Ya ɓata rai yana hararta ya ce, ke wai ni abokin wasanki ne zan ɗauki mataki a kanki idan ba ki shiga taitayinki ba. Ta ce, a'a yi haƙuri ka maida wuƙar, ni dai ka taya mu murna. Allah ya sa rakiya ta yi nisa. Suka bushe da dariya gaba ɗaya ita da Fatima. Ta wuce cikin gida tana faɗin, bari mu gaisa da Inna kafin ku gama. Khalifa ya matso kusa da Fatima yana ɗan rausayar da kai fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, wallahi Fatima har na rasa wacce hanya zan nuna miki soyayya. Duk abin da na yi miki don in tabbatar miki da soyayya sai in ga ya yi kaɗan. Matsayinki ya wuce nan. Ta kwantar da kai a jikin bango tana kallon sa. Shadda ce jikinsa ruwan ƙwai, iya gwiwa rigar ta tsaya masa. Ta ɗan matse mai jiki, fuskar nan fes-fes tamkar kullum, kyau ake ƙara masa. Babu wani ɗa namiji da Fatima take tsayawa ta masa kallon ƙurilla sai jangwarzonta Abubakar Sadiq, saboda shi take kallo ta ji sanyi a ranta. Duk damuwar da take ciki in dai za ta ga Khalifa sai ta ji sanyi a ranta, kuma sai ta ji lallai ta gamsu ta ga ɗa namiji cikakke, wanda in dai ba kalle shi ka san ka ga namiji. Khalifa ya ci gaba da faɗin, Fatima, Allah ne ya yi ke rabona ce shi ya sa na dawo gida a daidai wannan lokacin. Godiya nake wa Allah da ya bani ke domin da na rasa ki ban san halin da zan samu kaina ba Fatima. Wani irin kallo take masa tana ɗan lumshe ido tana buɗewa, tare da maraice fuskarta domin za ta yi kuka, lamarin da ya ɗaga wa Dr. Khalifa hankali sosai.
Ya kasa riƙe kansa ya ƙara matsowa dab da jikinta, ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Don Allah Fatima zo mu shiga ɗakin nan in ɗan ji ɗumin jikinki, zuciyata za ta fashe yanzu." Ta yi wal da ido ta waiwaya gaba da baya ba kowa. Ko me ya sa ba ta iya musu da Dr. Khalifa? Tana sane da cewa buƙatarsa gare ta ba ta dace ba, amma ba za ta iya kauce wa abin da yake so ba. Sai kawai ta bi shi suka shiga ɗakin Musbahu, wanda yake zauren gidan. Da sauri ya rungumo ta sannan ya yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ya yi mata kiss ya sake ta ya ce, "To zo ki shiga gida." Mamaki ya sa ta tsaya galala tana kallon sa. Ya kama dariya ya ce, "Ai dama ba wani abu mai yawa zan miki ba, soyayya ce ta yi mini yawa, shi ya sa idan ina gabanki ba na iya jurewa. Ki yi haƙuri. Daga gobe idan Allah ya kai mu na zamo mijinki za ki ga abubuwa da dama a tare da ni. Kada ki damu soyayya ce wacce za ta kasance abar alfahari gare ki. Sai kin yi tsammanin kin fi kowacce mace sa'a a duniya. Zan tabbatar miki ina son ki. Zan ba ki kaina ki yi yadda kika ga dama da ni. Fatana dai ki ji tsoron Allah ki yi min adalci. Kada ki yi amfani da wannan damar ki wahal da ni. Ki yi haƙuri mu zauna lafiya shi ne kaɗai abin da zai sa in samu farin cikin rayuwata. Babu abin da Fati ke iya ce masa sai kallo da ido. Abubuwan da take ji game da shi a zuciyarta ya fi ƙarfin ta iya faɗa masa da baki, sai dai ta bar wa zuciyarta. Ita dai ta san tana son Dr. Khalifa, kuma in dai haka soyayya take haƙiƙa masoya suna fama da wahala. Miye wahala? Wahalar ciwon so daban ba kamar kowacce wahala ba. Inda wahalar take shi ne, in dai mutum bai ga wannan masoyin nasa ba to zuciyarsa na cikin fitina da garari. Ya riƙe hannunta ƙamƙam ya yi mata kiss, sannan ya sake ta ya fice. Ita kuma ta shiga gida ta iske Ummi da Inna suna hira. A cikin ɗaki Ummi ta dubi Fatima ta riƙe ƙugu tana murmushi ta ce, "Amarsu ta ango in ji ko dai Dr. Khalifa ya fara latsa jikinki ne?" Ta fiddo ido ta ce, "Ban son sharri Ummi." Ita ma ta tsare ta da nata idon ta ce, "Ke Fatima kada ki mayar da ni yarinya ƙarama mana. Daga lokacin da soyayya ta tsuma a zuciyar mace budurwa mai tashin ƙuruciya irin ki, har ta kai namiji ya taɓa ta sai ta sauya. Duk da kyau da kike da shi a baya amma yanzu kina da bambanci. Idan ke baki san yanayin jikinki ya sauya ba ni na san ya sauya." Fatima ta ja doguwar ajiyar zuciya ta zauna gefe tana kallon Ummi. Ta kasa magana. Ummi ta ƙyalƙyale da dariya tana tafa hannuwa ta ce, "Dama akwai lokacin da za ki iya soyayya?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Anty Ummi ai Dr. Khalifa ne ya isa a so shi ya haɗu." Ummi ta ji wani dam a jikinta da zuciyarta, kamar za ta shaƙi wuyar Fatima ta ce, "Tashi ki shirya fita zan yi a yi miki gyaran jiki mun dai makara jibi a ci gaba." A ƙofar gidan su Dr. Khalifa Fatima ta kafe a kan ba za ta shiga ba ita kunya take ji. Ummi ta ce ki rufa wa kanki asiri idan Mama ta ji kin ƙi shiga fushi za ta yi da ke. Idan ma kin sa wa zuciyarki surukuta da kunyar Mama to wahala za ki ba kanki. Tunda kin san ita wayayyiyar mace ce babu ruwanta da irin waɗannan abubuwa.